أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟ ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Na Ubangiji subhanahu wataala yana ci gaba da bayani game da munafikai waɗanda suka shigo musulunci amma ba da kyakkyawan niyya ba. Sun nuna sun musulunta amma a zuciyarsu akwai kafirci. Mun riga mun yi bayani a tafsirai biyu da suka gabata cewa munafikai ba su samu a Makka ba sai bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina. Me yasa ba a samu munafikai a Makka ba? Saboda lokacin da manzon Allah yake a Makka bai samu ƙarfin mabiya, sannan babu wasu alamu da suke nuna wa mushrikai a wannan lokacin zai mulki duniya ya zama yadda ya zama ba. Suna ganin kamar za a iya kawar da shi, sai zama a wannan lokacin duk wanda ya bi shi ƙarfin imani ne zai sa ya bi shi. Amma sanda manzon Allah ya je Madina, tun ana musulunta mutum ɗaya biyu, aka da musulunta mutum uku a gida ɗaya, aka da musulunta gaba ɗaya gidan sun musulunta, sai aka da ma kabila kabila ake musulunta, unguwa unguwa. Wannan ta sa duk wanda yake da kafirci a zuciyarsa munafiki ne, dole ta sa zama munafiki. Ya fito shi ma nuna ya musulunta, domin duk abin da aka ce mutuwar yawa kaka ce, duk abin da aka ce ya zama na jama'a, mutum yakan ji tsoron ya zama kamar al'ada, shi ma sai yayi. Wannan ya sa munafikai da yawa waɗanda ba musulunci ne a ransu ba suka fito suka nuna sun musulunta, alhalin ƙarya suke. Daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda ake ƙoƙarin naɗa shi zama shugaban kabilar Ausu da Khazraj kafin zuwan manzon Allah. Da manzon Allah ya zo, sai duk wani tsari na jahiliya ya rushe, aka gina komai akan shugabanci na musulunci. A gadon sai ya bayyana musulunci ya ɓoye kafirci. Wannan shine hakikanin munafici, ibtalul kufr wa izharul islam. Mutum ya bayyana musulunci amma kuma a zuciyarsa ya kudurce kafirci. To daga nan munafikai suka samu a Madina, suka riƙa nuna wa cewa su musulmai ne amma ƙarya suke. Shi yasa a baya mun ambaci cewa wannan sura ta ambaci me sifofin munafikai a bisa irin kasan da Allah ya a suratul Baqara. A suratul Baqara Allah ya raba mutane gida uku. Ya ambaci mu'minai farko, ya fara da sifofin mu'minai ko alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati yuqinun, zuwa aya 5. Sai ambaci kafare a siffa biyu, ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun ila wa lahum adhabun azim, aya 2. Daga nan sai ambaci ayoyi ɗaya har 13, duka siffofin munafikai ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, har zuwa inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inda ya ce walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, sai ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nan ayoyi 13 ne da Allah ya ambaci sifofin munafikai a ciki. Duka zaka samu ayoyi ne guda nawa? Can ga biyar, ga biyu bakwai, ga 13, in ka hada nawa? Eh, guda 20 kenan. To irin wannan tsarin Allah ya sake maimaitawa a taƙaice a suratul Muhammad. Allah ya ce mai alladhina kafaru wa saddu an sabilillah ila akhirih, kafirai. Ya dawo ɓangaren mu'minai, ko ba haka ba ne ba? Ya ayyuhal ladina amanu wa yaqulu alladhina amanu laula unzilat sura, ko da ayoyi makamantan waɗannan waɗanda Allah ya ambaci sifofin mu'minai. Tunda Allah bayan ya ambaci wannan, in muka koma, ya ambaci wa yaqulu alladhina amanu la unzilat sura. To bayan nan ya ambaci afa man kana ala bayyinatin min rabbih, kaga ambatan me sifar mu'minai ce ko ba sifar mu'minai bace ba? Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kaga sifar mu'minai ce. To sai ambaci sifar munafikai kuma daga kan me? Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu madha qala anifa. Tun daga nan abin da ya saba duka ko ma da abin da ya biyo bayan ta duka, Allah ya ambaci me sifofin munafikai dan a gane kansu. Idan muka duba a suratul Baqara, Allah ya ware aya har 13 yana bayani akan sifofin munafikai. Kafirai aya 2, musulmai aya 5. To a nan ma suratul Muhammad za mu ga Allah ya fi tsawaita magana akan sifofin munafikai. Me yasa Allah ya fi yin itinabi, tsawaitawa wajen ambatan sifofin munafikai? Ma huwa dalil? Na dalili akan haka shine saboda al'amarin kafiri a fili yake, al'amarin mumini a fili yake, amma al'amarin munafiki ya fi me? Ya fi ɓuya. Gane kafiri shi baya ɓoye-ɓoye, a fili yake kafircinsa, bai yadda da Annabi Muhammad ba, kalma ɗaya ce ya ƙaryata. Shi ma musulmi a fili ya yadda da Annabi Muhammad. Shi kuma munafiki lamarinsa ɓoye yake, ya raba kafa, fuska biyu ga nas. A zahirinsa yana abubuwa irin na musulmai, ya shiga irin tasu, ya magana da harshe irin nasu. Za ka iya ganin munafiki da mafi kyawun sura ta addini, Asali munafukai ba su fiye yin shigar da ba mai kamala ba. Ta fuskar ado mutane ne masu kwalliya, ta fuskar kamala za ka gansu da cikar kamala irin ta mutanen kirki, su yi ƙatar rawani, su shigar da in ka gansu za ka zaci waliyai ne, amma kuma munafukai ne. An gane ko? Sannan maganganunsu suna da daɗi, nuna cewa a ji tsoron Allah, abu manzon Allah, daɗin magana, amma kuma zuciyarsu ƙarya suke, ba Allah ba ne a ransu, ba annabi ba ne a ransu, kafirci ne zalla. Suna da wahalar sha'ani. Hatta manzon Allah da baya gane su, sai da ayoyi suka sauka, Allah ya gaya masa siffofinsu, ya faɗi yadda zai gane su a wannan surar. Yace wala ta'rifannahum bisimahum, zaka ke gane su ta hanyar kamanninsu. Tun daga nan manzon Allah sai ya ce to zan riƙa kula da kamanninsu kenan. Allah ya dinga lissafo mai wa minhum wa minhum. Allah ya saukar da suratul baqara, suratul, ya ambaci surun siffofinsu a ciki a ayoyi 13. Ya saukar da suratul bara'a, ya ambaci siffofinsu da yawa, wa minhum kaza wa minhum kaza wa minhum man ahada Allah la in atana min fadl, sauransu. Wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu, da makamantan waɗannan ayoyi. Allah ya ta bayanin su, ya saukar da suratul munafiqun. Ba wanda aka tsananta magana akan shi a al'ummar manzon Allah irin munafikai, saboda hatsarin su da ɓuyan su cikin lamarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna sajewa da su har al'amarin su yana iltibasi, shi kansa annabi ba iya gane su. Sai Allah ya ta nunawa saboda hatsarin su. Da haka a ayar da ta gabata, wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura, Allah ce idan aka saukar da ayar da take muhkama ce, wa idza unzilat suratun muhkama wa dhukira fiha alqitalu ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka kanadar al-maghshi alaihim min al-maut. Nan Allah yana magana ne akan masu imani suna shauƙin a saukar da sura, duba da sun ga manzon Allah ya je ina, ya je Madina yayi ƙarfi, suka ga kowa ya musulunta a Madina, sai suke cewa me zai hana a saukar da sura mu yaƙi mushrikai da suke azabtar da mu a Makka? Sai Allah ya ce to ai da za a saukar da surar ba dukan ku ne za ku je yaƙin ba, a cikin ku akwai munafikai, ku ba ku san da su ba. Akwai waɗanda cikon benci ne kamar da muka faɗa a jiya, waɗanda da za a saukar da ayar za ga suna duba irin na mutuwa ga annabi, suna jin tsoro kar asirin su ya tono, suna jin tsoron a kashe su. Waɗanda ba su yadda da yaƙin da annabi yake ba suna kallon shi ma kamar me abin da annabi yake yi kamar zubar da jini ne kawai da raba kan mutane. Amma kuma Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum, da kuma da suka juya suka ƙi bin annabin, suka juya baya daga bin annabi, sai suka koma kuma suke abin da suke tuhumar annabi suke sama da haka, suke zub da jinin ba da haƙi ba, suke fashi da makami, suke ta'addanci, suke abin da suka dama. A ɗaya fassara fa hal asaitum in tawallaitum daga wilaya ne na shugabanci, tawallaitum ay tuwallitum, tawallaitum kuka karɓi shugabanci, ay tawallaitumul amra kuka karɓi shugabanci, ay wallitumul amra aka ba ku shugabanci. Yanda kuke tuhumar annabi da za ku shugabanci za ku yi ɓanna a ban ƙasa, ku zub da jini, ku yanke zumunci, saɓanin manzon Allah da yake kira ga kyautatawa iyaye, yake kira da wanda ya kashe a kashe shi, a yanke ya ɓarawo hannu, a zauna lafiya, yake hannu da tashin tashina, ya zo da dukkan wasu sharuɗa da zaman lafiya. Shine muka sharhi muka ce Allah ya nuna kafiran wannan lokacin, Amerika da take jagorantar jifan musulunci da ta'addanci da ɓata sunan manzon Allah, sai Allah ya bata ƙarfin da dama tura su daɗe suna yi, yanzu Allah ya ba su ƙarfin da suke mulkar duniya. Sai gashi yanzu ko ina da ake zub da jini a duniya suke jagoranta. Kaga magana Allah ta tabbata, fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wannan kuma sifa ce da ta fi shahara a cikin munafukai, amma kafirai ma suna da irinta. Duk inda kaji ana tuhumar musulunci da ta'addanci daga wajen munafukai yake samuwa. Shi yasa za ka ga waye yake sanin ayoyin Qur'ani, ya san hadisan manzon Allah, ya riƙa ɗauko suna hada su karo. Asali munafukai ne, kafirai suke samun ƙofa su ma su riƙa amfani da wannan shubhar. To saboda haka Ubangiji ya ci gaba da bayani akan lamarin wato munafikai. Ubangiji subhanahu ta'ala, ina ka karanto? Ka karanta? To Allah subhanahu ta'ala ya ce am hasibal ladina fi qulubihim marad. Am a nan balci ita ma munqati'a ce, kamar ɗaya ce. An gane ko? Am hasibal ladina fi qulubihim, wace ce ɗayar?
Am ala
Am ala qulubihim aqfaluha, ay bal ala qulubihim aqfaluha. Nan kuma am hasibal ladina fi qulubihim maradun, ay bal hasibal ladina fi qulubihim maradun. Wato bari wannan zance bayan wancan hasibal ladina, ko kuma ta zama an ce muttasila, sai ta zo bi ma'ana an ce lintiqal min kalamin ila akhar. An gane? Wa min jumla ila ukhra, sai zamanto akwai ittisali tsakanin jumlar da ta gabata da baya. Sai zamanto zalika bi annahum ittaba'u ma askhada Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata amalahum. Am hasiba alladhina fi qulubihim marad. Bayan wannan, waɗanda a zakatansu akwai cuta sun yi zaton kaza da kaza. Idan mun ɗauke ta a matsayin muttasila bi ma'ana au, An gane ko? Amma anan abin da suka faɗi malaman tafsiri, am ɗin bi ma'ana bal idrabiyya ce. An gane? Bar wannan zance. Bal hasiba alladhina fi qulubihim maradun, waɗanda a zukatansu akwai cuta sun zaci cewa allan yukhrija Allahu adghanahum, Allah ba zai fitar da mugun kullun da ke zukatansu ba. An gane ko? Alhusban na nufin zato. Alhusban ma'anarsa a lugha shine zato. Hasibtu kaza, na zaci kaza. Am hasiba alladhina fi qulubihim marad, waɗanda a zukatansu akwai cuta. Cutar ne annifa wa shak, munafici da shakka. Suna zaton cewa Allah yukhrij Allahu abghanahum, Allah ba zai fitar da mugun kullunsu ba. Ma'ana hikidi da mugun nufi ga annabi da sahabbai, mugun nufi ga hasadar da suke wa annabi da sahabbai, suna zaton Allah ba zai tona musu asiri ba. Shi yasa a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam saman dutse, ya hau saman dutse tare da wasu sahabbai da Hudhaifa, sai wasu Larabawa suka shigo da kansu a rufe, suka shiga irin ta mutanen kirki, suka saje da sahabbai. Maza Allah, Hudhaifa yana riƙe da dokinsa, maza Allah ce: "Qit ya Hudhaifa, sauka, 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 sauka ya Hudhaifa, qit, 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 ja doki mu je, ja doki." Aka gauci annabi ya faɗa, annabi ya sa kafin su ƙaraso, annabi ya gangare ya sauka. Maza Allah ya nuna masa, ya ce: "Waɗancan da kake gani mutum 12 ne, gaba ɗayan su munafukai ne. Manufarsu na hawa dutsen su firgita dokin manzon Allah, annabin Allah ya faɗo su kashe shi. Allah ne sanar da manzon Allah wannan." Wannan yana daga cikin cutarwa da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin adghan, kullun zuci, hasada, hikidi, mugun nufi da dako. Ya tarabbasu na bikum dawa'ir, suna jiran wani bala'i ya faɗa muku. In an tafi yaƙi, Allah Allah suke labari ya zo musu an kashe manzon Allah, an kashe sahabban manzon Allah. To wannan mugun nufin da ke zukatansu, suna zaton am hasibal ladina fi qulubihim marad, waɗanda a zukatansu akwai cutar munafici, suna zaton Allah yukhrij Allahu adghanahum, Allah ba zai fitar da mugun kullun da ke zukatansu ba. Adghan jam'i na adghanu, shine dukkan wani dattin zuciya da ya shafi hasada da kullaci da mugun nufi ga wani dan adam. Allah ya ce: walau na sha'u, kuma da mun so, la'arainaka hum, da mun nuna maka su, wane shine dan wane. Walau na sha'u, da mun so, la'arainaka hum, da mun nuna maka su ɗaya bayan ɗaya, kowanne in mun so za mu nuna maka shi. Amma dai Allah bai yi hakan ba saboda rufe asirin ba Allah ga bayinsa. Allah yana da haƙuri, yana kau da kai daga wautar wawaye, yana haƙuri da zaluncin azzalumai, sai ta ya rufa musu asiri har zuwa sanda Allah zai kama su. Da haka walau na sha'u la'arainakahum, Allah ce fala ta'rifannahum. To tunda Allah ya faɗa haka, sun san Allah bai yi so ya nuna su din ba. Sai Allah ya gaya musu: to tunda ban so in nuna su ba, na ɓoye, na rufa musu asiri, amma kuma fala ta'rifannahum bisimahum, zaka san su, fala araftahum bisimahum, zaka san su ta hanyar mai alamomin su. Sima alama, jam'in sa shine siyam, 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 jam'u sima. In an ce sima'u a lugha tana nufin alama, jam'in sa shine mai siyam. Sai akan ce siyamu shay alamatuhu, sima'u shay alamatuhu. Da haka wala ta'rifannahum bisimahum, zaka gane su, zaka san su. Fal arabtahum bisimahum, zaka san su ta hanyar alamar su. Wace irin alama ce za a gane su? Allah ya faɗi alamomin, amma anan yace wala ta'rifannahum, Allah yace zaka san su, wallahi zaka san su, lamun ɗin ta ƙasa mu ce, wallahi zaka san su fi lahnil qawli, a lahanin zance. Kalmar allahnu tana cikin al'addad. Da yake nufi da al'addad? Kalmomin da suke kishiyanta juna, kamar kalmar as-sudfa takan zo da ma'ana az-zulma wan nur. Balarabe yakan ce sudfa yana nufin haske, yakan ce sudfa yana nufin duhu. To yakan ce allahnu, kalmar ce dai, yana nufin wato iya tsara zance, husnul tansiq fil kalam wal hiflaqa, hazaƙar magana, sun iya shirya magana, sannan kuma suna da tuntuɓan harshe. Duka ma'ana biyu suna yi. Inda suke tsara zance, in suna maganganu, kamar da Allah ya ce wa iya qulu tasma bi qawlihim, in suna faɗa sai ka saurari maganar su saboda ƙayin zance, suna da gwanintan magana. Shine al-lahnul qawli din, ta yadda da za su zo da wani saɓani su tsaya a gaban ka, saboda ƙwarewa wajen falsafar magana, sai sun kazaci su suke da gaskiya. Sannan daga cikin lahanul qawli din shine maganganun su suka cin karo da aikin su, yana cikin lahanul qawl. Su ƙaye, su nuna ƙayan zance, su masu tsoron Allah ne, in yaƙi ya zo za mu fita, in lokaci ya zo sai aikin su ya ci karo da maganar su kuma. Ko su gaya maka magana jiya, gobe su warware, wanda mana cikin lahanul qawl, tuntuban harshe kenan.
Mutum ya magana jiya ya warware yau, ya faɗi waccan bai san ya faɗi ɗayan ba, sai zo ya faɗi kishiyarta, sai su ci karo da juna. Dukkan wani nau'i na kyalanta zance da samun cin karo a zance za ka same su da shi. Shine wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu a'malakum, kuma Allah yana sane da ayyukan duk ɓoye-ɓoyen ku Allah ya sani, in yaso zai bayyana. Shi ne a nan Al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullah ya ce yaqulu ta'ala walau nasha'u ya Muhammad la arainaka ashkhasahum. Da mun so ya Muhammad, da mun nuna maka ɗaiɗaikun su, mun nuna maka jikkunan su. Katowa ne shine munafiki ne, mai katon ciki ne munafiki ne, mai katon kaiwa ne munafiki ne, duka a nuna maka su. Ba ana nufin duk mai wannan sifar ba, ina nufin su munafikan. Allah ya faɗi sifofin su, sai na ba da misali da wannan. Wani dan wani munafiki ne, da duk mun so da mun yi. Fa araftahum aina iyana, da ka san su ɗaya bayan ɗaya. Walakin lam yaf'al dhalika ta'ala fi jami'il munafiqina sitran minhu ala khalqi wa hamlan lil umuri ala zahiri salama. Allah bai yi haka ba saboda rufe asirin bayansa da ƙoƙarin ɗaura al'amura a bisa bagire da zaman lafiya. Saboda ina za a nuna su suna da 'ya'ya, 'ya'yan sun musulunta, zai haifar da damuwa. Suna da jagoranci a cikin al'umma, zai haifar da damuwa tsakaninsu da mabiya. Suna da kariya ta dangi, suna da zumu, zai haifar da damuwa, zai iya haifar da yaƙi. Shi yasa duk abin da munafikai suka riƙa na cutarwa, annabi ya haƙuri. Daga cikin maslaha, cikon bankin cin nasu ma yana da amfani. Za su ƙara wato kasratu sawadil muslimin, a ga taron musulmai yayi yawa. Hatta yaƙi in an fita, annabi ya san cutarwa za su yi, amma wannan taksiru sawad ɗin da za su yi yana da amfani, zai tsorata kafirai. Shi yasa idan sun yi sharri, ko da sahabbai sun ce a ba su dama su kashe su, sai annabi ya hana. Lokacin da Zulkhuwaisira ya yi wawanci a sha'anin annabi, ya ce wa annabi ya adalci, sai na Umar ya ce ba ni dama in fille kan wannan munafikin. Ba za Allah ya ce kada ka aikata, kada a je ana cewa Muhammad yana kashe sahabbansa. Kenan duk mutumin da ya raɓi sahabban annabi, ko da shi ba sahabban ba ne, domin shi sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat riddatun ala al-asah. Ko da ya taɓa ridda, inda ya dawo musulunci, ya mutu kan musulunci, ya taɓa ganin annabi, yana mai imani da manzon Allah, sahabi ne. Sahabbai kuma kulluhum udul, adalai ne, ba sa wa annabi ƙarya, ba sa ƙudurci aqida gurɓatacciya bisa sani, sai dai in kuskure. Amma ta fuskar mu'amala ka iya samun su da zamiya irin ta ɗan adam. Daga cikin sahabbai akwai wanda aka yi haddi ya sha giya, an yanke hannu, an yi haddin zina. Wannan baya kore adalcin sahabbai. Mun gane wannan ko? Adala ta sahabbai ba ta lazimta isma. Mu gane wannan. Ba a ce dan sahabi adali ne ana nufin ba zai zunubi ba. Sahabbai suna zunubi, amma ta fuskar aqida, aqida su lafiyayya ce. In kana so ka gane muhimmancin wato misali na salamar adalar sahabbai, kwatanta da Ahlus sunna. Idan ka zo babin aqida, Ahlus sunna baya shirka. Tunda kake ka taba ganin Ahlus sunna na bin bokaye? Ahlus sunna baya yi, sai dai fita daga sunna. Amma ka iya samun Ahlus sunna maƙaryaci a mu'amala tsakaninsa da mutane, amma ba zai da yawa Allah ko annabi ƙarya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin me kyawun wannan aqida da manzo Allah da ake cewa a ummati la tajtami'u ala dalala. Daga nan babin ijma'i yake shiga. To aqidar Ahlus sunna ma'sumiya ce ita kanta wannan aqidar, saboda an gina ta akan me? Ingantattun hadisai da me alqur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya kudurce ta, zaka samu wannan sibghatul lahi tana aiki akan sa, ba za ka samu yana iya wa Allah ƙarya ko wa manzon Allah ƙarya ba, yana Ahlus sunna. Qalla ma tajidu zalik. In ka ji ƙarya a addini, galibi sufaye ne da yan shi'a suke kawo hadisan ƙarya. Kwanan nan masu Kaduna me ya faɗa? Ta ita ƙarya ai kariya take ba gaskiya. Shi yasa suke ƙirƙiro ƙaryayyaki suke faɗi game da karamomin shehinninsu dan ka a ƙaryata na gasken. In za ku yi, ku je su haɗa ku da ƙarya, ku ta rigima, ku ƙyale na gasken. Kaga wannan yaudara ce. To shi'a da sufaye su suke halatta kansu ƙarya. Amma a sunna mu, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ba za ga Ahlus sunna yana bin boka ba. Wannan rubuta ko yan dariƙa sun san wannan. Ba za ga Ahlus sunna yana ƙudurce wata mummunar bid'a a zuciyarsa ba, sai dai bisa tawili da kuskure. To in ka duba wannan misalin ya ishe ka misali, saboda riko da sahabbai da manhajin su ne yasa suka zama haka. Sahabban manzo Allah su suka fi kowa riko da sunna, sai suka zamanto udulun ne. Ko a wannan lokacin ana babin ingancin hadisi da raunin sa, waye adali in ba Ahlus sunna ba? Akan samu cikin sufaye, amma a yan shi'a zai wala ka samu adali a hadisi. Galibin yan shi'a suna karyata hadisan manzon Allah ko da sun inganta. Amma a sufaye Akwai malaman hadisi suna adalci a babu tasihih wa tad'if. Misali, Ahmad ibn Abdullah al-Ghumari malami ne na hadisi wanda suka tafafata da Sheikhul Albani, Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Malami ne wanda Allah ya bashi tamkini a hadisi, ilimin hadisi. Hadisai nawa Ahmad al-Ghumari ya raunata? Misali, hadisin awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyika ya Jabir. Farkon abin da ubangijinka ya halitta shine hasken ubangijinka ya Jabir. Daga nan suke cewa an halitta annabi da haske. Gaba ɗaya hadisan Ahmad al-Ghumari ya rushe su, ya ce ba su inganta ba. Annabi Muhammad an halicce shi ne daga maddar jikin iyayensa, daga maddar da aka halicci Annabi Adam. An halicci Annabi Adam daga ƙasa. Sannan an halicci Annabi Muhammad daga jikin iyayensa biyu, Amina da Abdullah. Shine mafificin mutane, mafi tsarkin mutane, mafi kamalan mutane, shine mafi girman halittu a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Don haka ba matsayin manzon Allah, ba maddar da aka halicci annabi bace ta ba annabi daraja, shine ya ba maddar daraja. In ka ce an yi annabi da haske, kana so ka ce matsayin annabi wani abu ne zai ba annabi matsayi dan ya fito daga asalin wannan abun. An gane ko? Sai ya zamanto kana ragewa annabi matsayi ne. Amma ka kaddara ko ma da me aka yi wa aka yi annabi, to annabin ya ba wannan madda daraja. Sai ya zamanto ƙasa ta fi me? Ta fi haske daraja. Saboda me? Da ita aka yi manzon Allah, da ita aka yi Annabi Adam. Darajar da ta samu albarkacin an yi manzon Allah da ita. Da haka ba ka buƙatar kai ƙarya cewa an yi annabi da haske dan ka daraja manzon Allah. Ka faɗi yanda Allah halicce shi daga me? Jikin iyayensa Amina da wa? Da Abdullah. Amma shine mafificin mutane wanda Allah ya wajabta kowa ya masa biyayya, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Ahlus sunna ba sa ƙarya. Da haka sabon manzon Allah udulun ne. Shi yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu munafikai sun fito suna da'awar musulunci, amma zuciyarsu kafirci. Sai suka riƙa iltibasi, kake kasa bambance su da sahabbai. Allah ya ta faɗin sifofinsu. Sai manzon Allah ce inna fi ashabi 12 munafiqan. A cikin sahabbai na, inna fi ashabi, inna min ashabi 12 munafiqan, akwai munafikai 12 a cikin sahabbai na. Wawaye sai suka ce abin da ake nufi a cikin sahabbai akwai munafikai, akwai wanda sahabi ne amma munafiki. Muka ce ba a haɗa suna biyu, suhba da munafici. Saboda as-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Shin munafiki mu'mini ne? Ba mu'mini ba ne. Matukar ka yarda sahabi ne, to kuma ba zai karɓi sunan munafiki ba. To me za Allah yake nufi da inna min ashabi? Yana nufin a cikin su akwai munafikan. Kamar wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, fasajadu illa wa iblisa. Kaga istisna din munqati ne. Iblis ai ba mala'ika ba ne. Iblis yana cikin su, kuma gashi Allah ya ce mun ce mala'iku su sujada, Iblis ne kadai yake, kuma Allah ya kira shi da mala'ika saboda ya shiga da bugun su. Can su ma munafikan sun shiga cikin rububin sahabbai ne, aka kira su da sunan su, dan ana nufin suna cikin su. Inna min as, daga cikin su akwai waɗanda ba sahabban ba ne, munafikai ne. Da haka sahabbai kulluhum udul. Duk wanda zai kama irin wannan hadisan, ka ce abin da ake nufi sun buya a cikin su, su ba sahabbai ba ne, munafikai ne. Domin shi munafiki ai kafiri ne. Da haka duk waɗannan nasoshin da muke karantawa ana magana ne akan munafikai, ba sahabbai ba. An fahimta ko? Amma wa yaqulu ladina amanu la nuzul sura, wannan magana ce akan su sahabban sun nemi a yi, amma da za a saukar, alladina fi qulubihim maradun, da munafikai da suka buya cikin sahabbai sun yi kaza, sun yi kaza. Da haka ku sahabban ba ku da yawa, ka ku rudu da yawan waɗannan masu yawan, wasu munafikai ne, kada ku rudu da wannan. Shine abin da Allah yake haska a lokacin da ayat ta sauka. Mana ko da kuna da yawa, akwai su a cikin ku, su ma suna da yawa munafikan. Kafin musulunci kuma ya ƙara ƙarfi a yawan da munafikai suka zama 'yan tsirari. Allah an fahimta. Da haka a nan Allah yana cewa am hasibal ladina fi qulubihim marad, waɗanda suke a zaka mun fasara nan ko inda Allah ya ce fala ta'raftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl. Allah ya ce wallahu ya'lamu a'malakum. Muna karanto maganar Al-Hafiz Ibn Kathir game da wannan, sai na shiga wani bayani a inda yake cewa me yawwa wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, cewa me Allah bai nuna maka su ba ne ba saboda an rufa asirin Ubangiji da kuma maslaha ko da maslaha, saboda me? Dan a zauna lafiya, saboda tona asirin su zai janyo yaƙi ya kullu tsakanin su, za su haddasa annabi matsala a Madina, shi yasa aka yi haƙuri da su. Wa radda sara'ir ila alimiha, da kuma ƙoƙarin mayar da sirri ga Allah. Duk mutumin da ya nuna shi musulmi ne a zahiri, za mu yi aiki da zahiri, ko da ya kudurta kafirci a baɗini, mun bawa Allah wannan. To idan manzon Allah da kansa Allah bai umarce shi aiki da baɗini ba, ya umarce shi aiki da zahiri, da wani zai ce yayi imani kuma a zuciyarsa munafiki ne, annabi zai mu'amalance shi mu'amalantar kafirai har sai idan nassi ya tabbata an ware shi. To min babu aula kenan mu mu'amalanci duk wanda ya nuna mana shi musulmi ne, ba ruwanmu da shiga zuciyarsa, zuciyarsa ta Allah ce. Yace wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, ay fi ma yabdu min kalamihim ad-dal ala maqasidihim.
Ai za ka gane su ta maganganun su da ke nuna manufarsu. An gane ko? Yafhamu almutakallimu min ayyi alhizbaini huwa bi ma'ani kalamihi wa fahwahu. Duk mai sauraro zai fahimci a wani ɓangare suke. Idan munafiki yana magana, daga ma'anonin maganarsa za a gane a wani ɓangare yake, ɓangaren musulmai ko kafirai. Yace wal muradu min lahnil qawli, wannan shine abin da ake nufi da tuntuban, wato lahnul qawli a nan gurin kayan zancen su, salon maganar su. Da aka fassara lahnul qawli da me? Salon zance. Da salon zance, salon zancen su shine kyala zance, kyalanta zance, wani lokacin kuma zance ya riƙa cin karo da juna. Yace kama qala amirul mu'minin Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kamar da Sayyidina Usman ya ce, ma asarra ahadun sariratan illa abdaha Allahu ala safahati wajhihi. Babu wani mutum da zai ɓoye wani sharri a ransa, duk wanda zai ɓoye wani mugun abu a rai, sai Allah ya bayyana wannan abun akan faifan fuskarsa, wa falatati lisanihi, da kan fefe na abin nan akan faifan harshensa, sai Allah ya bayyana hakan akan sirrin harshensa da fuskarsa. Wannan yana nuna cewa ka kiyaye ƙudurta mugun abu. Duk mutumin da zai ƙudurta sharri a ransa, ya zo ya nuna mutane shi ba haka ba ne, alhalin a ransa haka ne, da izinin Allah daga alamunsa Allah zai nuna. Ba kwa ganin yanda jami'an tsaro suke gane mara gaskiya? Kawai fuskarsa za su kalla, sai Allah ya nuna wannan abun akan fuskarsa. Shi yasa ko ƙarƙashin ƙasa za ka shiga kana wani abu, kana ganin ba wanda ya sani, sai mutane sun sani. Shi yasa duk lokacin da zargi ya fara ƙarfi akan wani mutum, to a tsananta bincike a kansa. Allah ne yake jarrabar zakata da zargin mai laifi. Wani lokacin su riƙa ɗora, Allah ya riƙa haska fuskarsa ta ci, Allah ya cire mata kwarjini, ya jefawa mutane rashin ganin sa da sifofin mutane na gari. Ko da ya nuna shi na garin ne, sai an riƙa tuhumarsa. To a tsananta bincike, zai wahala ba ka same shi da abin da ake zargin sa. Da sharɗin masu wannan ɗin ba ɗabi'a su ce zargi ba, dan akwai wanda ɗabi'a su ce haka. In ka san ɗabi'a ka ce zargi, ko ka ga alamu kana zargin wani, kaka yarda da wannan, ka ɗauka laifin ka ne. An gane ko? Haka Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ka karanta wala nabluwannakum? To a karanta na.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala nabluwannakum, za mu yi ta jarraba ku, wala nabluwannakum, za mu yi ta jarraba ku, hatta na'lamal mujahidin, har sai mun ga mun bayyanar da mujahidai, minkum, daga cikin ku, wasabirina, da masu haƙuri, wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu jarrabi labaranku, maganganun da kuke faɗi cewa kun yi imani, maganganun da kuke faɗi cewa ku masu tsoron Allah ne, maganganun da kuke faɗi za ku kasance tare da annabi, maganganun da kuke faɗi in yaƙi ya zo za ku tabbata. Allah ce sai mun jarrabu waɗannan labaran da kuke faɗi, maga da gaske kuke, mu bayyanar da gaske kuke ƙoƙariya ne. Da haka a nan gurin hatta na alama ba ana nufin Allah bai sani ba, domin aljalu manfiyun adillahi ta'ala, yana cikin sifatu salbiyya. Allah ba shi da, Allah bai sifanta da jahilci ba, wallahu bi kulli shay'in alim. Amma a nan hatta na alama ma'anarsa shine wato hatta nara wuqu'ahu, har sai mun ga faruwarsa, kamar da a nan al-Hafiz Ibn Kathir ya ce wala nakhbirannakum bil awamir wan nawahi, za mu ta jarraba ko da umarni da hani, mu ce ku yi kaza, wato ku yi kaza, ku bar kaza, shine za mu jarrabe ku da umarni da hani. Hatta na alimal mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Yace wa laysa fi taqaddumi ilmi Allah ta'ala bima huwa ka'inun annahu sayakunu shakkun wala rayib. Hakan an gane ko ba yana nufin wai Allah yana shakka ko kwanto kan abin da yau zai wakana nan gaba ba. Yace fal muradu, abin da ake nufi, hatta na alama wuqu'ahu, har sai mun san faruwarsa, ma'ana mun ga ya faru. Wani hada ya qulu Ibnu Abbas fi mithli hada illa li na'lama ay li nara, ay dan mu gani. To a nan abin da nake so mu gane, duk inda Allah ce har sai mun san, yana nufin dan mu gani. Hatta na alamar mu, har sai mun ga, ma'ana mun bayyanar da waɗanda suke kaza ta kaza. To a nan gurin za mu ce kenan abin da bai faru ba, Allah yana ganin abin da bai faru ba, ko bai faru ba yana ganin shi? Eh.
Bai faru ba yana.
To abin da za mu ce, Allah yana sane da abu ko ya faru ko bai faru, amma ganin sa fa sai zama to Allah zai ga abu ne bayan ya faru, amma kuma zai iya gano lokacin da zai faru kafin ya faru. Amma ya ga ya faru a aikace, ya existing, wannan yana cikin babin al'adam. An gane ko? Abin da bai faru ba.
Misalin da zan baku shine gobe ta faru ba ta faru ba, amma duk abin da Allah ya zai faru ya riga ya san da ita. Kuma Allah zai iya ganin duk abin da zai faru goben, amma bai riga ya faru ba. Da ni da kai za mu iya hango wani abu, muna ganin cewa a ranmu za mu yi kaza in an jima, lokacin zai zo mu kasa. Duka mu da ku muna da masaniya cewa za mu sha ruwa in an jima, amma ba wanda yake da yakinin lokacin zai zo yana da rai. Amma Allah fa, duk abin da yadda ka san kai dai kana da yaƙini a ranka, in dai ba alƙiyama aka tasa ba, dole rana za ta faɗi, ko baka san wannan ba? To irin wannan sanin da kaiwa da dole rana za ta faɗi, ka riƙe shi, zan baka misali da shi. To amma ko ba ka da yaƙinin kai ɗin ranar za ta faɗi kana da rai, sannan ko baka isa ka faɗi in ta faɗin a wani yanayi za ta faɗi ba a daidai wannan lokacin. Shi kuma Allah kafin ta faɗin, yadda ka san ranar za ta faɗi, to Ubangiji ya fi ka sanin za ta faɗi, sannan ya fi ka sanin za ta faɗi kana da rai ko baka da rai. Kai in ma ba za ta faɗin ba, ya kadda za ta tashi alƙiyama kafin lokacin ya sani, sannan ga a yanayin da za ta faɗi duk ya sani. Shin ya kalli hakan a matsayin wani abu waƙe, kamar da kake ganin abu, misali hatsarin mota, da za a ce da kai in an jima mota za ta faɗi a nan, ko kuma a in an jima za a yi taro a masallacin nan. Sanin za a yi taro a masallacin yana lazimta ka kawo a ranka, ka kalli idan ka ƙuruƙuru ga mutanen nan suna zaman alhalin ba su zaman ba, ba za ka iya wannan ba. Amma shi kuma Allah fa zai iya ganin halittu kafin ma su zauna. Da Allah gane. Amma kuma ya faru, wannan wani abu ne wanda Allah yake so ya gani bisa me? Dan ya kafa hujja akan bayi. Da Allah an gane, dan ya kafa hujja akan bayi cewa ga mai da'a ga mai sabo. Domin in bai yi haka ba, idan bai yi haka ba, to ran alkiyama wani zai ce ai shi an zalunce shi. Da haka ganin faruwa hakan daban, sanin hakan daban. Allah ya san abin da zai faru, amma kuma zai so ya ga abin. Ya ga abin zai iya ganin shi kafin ya faru, amma ganin da yawa abin kafin ya faru sunan shi ya ga abin kafin ya faru. Amma ya ga abin bayan ya faru kuma sunansa me? Ya ga abin bayan ya faru. Da bambanci ko ba bambanci? Yawwa, kafin Allah halicci Annabi Adam ya san zai halicce shi, kuma yana ganin Annabi Adam tun kan ya haliccar da ikon Ubangiji zai iya hauraro, Allah zai iya ganin shi da ikonsa, gashi nan yana bayan ya samu. To amma wannan ganin ba daidai yake kuma da ya gan shi bayan ya riga ya exist ba, gashi nan ya faru, shi din ne Allah ya riga ya ga wannan. Wannan yana koma ne zuwa ga cikar kudura ta Ubangiji. Duk abubuwan da suke faruwa Allah ya san da su, kuma yana afkar da su, kuma zai gansu sanda suka faru. Wannan yana ƙara mai tabbatar da cikar ikon Ubangiji subhanahu wataala cewa wanda isa ya sha gaban sa. Da haka a nan hatta na alamal mujahidina minkum, har sai mun san masu jihadi, ma'ana sai mun gansu gani na bayyanarwa a ban ƙasa, mutane su gani. Allah ya riga ya san hakan, kowa ya gani. Mai da'a hujja ta tsaya a kansa, shi ya yi da'a ya shiga aljanna, ta bayyana da'a ce ta kai shi aljanna. Mai sabo hujja ta tsaya a kansa, mai da'a ya samu hujja cewa ya bi Allah ya tafi aljanna. Mai sabo hujja ta tsaya a kansa cewa shi ya ƙi bin Allah, shi yasa ya tafi wuta. Dan kada alkiyama ta zo ya ce ma ja'a min bashirin wala nadhir. Allah an fahimta. To da haka a nan gurin ya ce hatta na alamal mujahidina minkum was-sabirin, ya ce wa nablu akhbarakum, ko mu za mu me wala nablu akhbarakum, za mu jarrabi labaran ku, ma'ana abubuwa da kuke faɗa cewa kun yi imani kun yi kaza, sai mun jarrabe ku da yaƙi, mun jarrabe ku da musibu, dan mu tabbatar da waye mai imani na gaskiya, waye dan jabu, dan mu ga hakan, mu tabbatar da hakan ga halittu. Mai Allah ya ci gaba.
Karanta innal ladina.
Allah madaukakin sarki ce innal ladina kafaru, lalle ne waɗanda suka kafirta, ai waɗanda suka kafircewa addinin Annabi Muhammad, suka kaucewa hanyar Allah, suka sabawa manzon Allah, suka yi ridda, an gane, wasaddu an sabilillah, suka kuma kange, suka doge, suka hana, shine saddu din. As-sudud, akwai as-saddu da as-sudud. As-sudud shine wato mutum ya kauda kai galibi haka, an gane shi. Kuma as-saddu ya toshe wata hanya. Wa tasuddu wa tubdi an asilin wa tattaqi, kamar da Imrul Qais ya faɗa wajen sifanta wata mace. Ala ayi halin, a nan gurin ina ji ko shi ko Zuhair, yana Imrul Qais ne. Tasuddu wa tubdi an asilin wa tabdu an asilin wa tattaqi bi nadiratin min wujnat min ila akhirih. Da na haddace waƙoƙin jahiliya dan namun ta saboda ba nazarin su ake ba. Ala ayi halin, as-sudud yana ma'ana irin kauda kai, as-saddu toshe wani abu. Dan haka wa saddu an sabilillah, sun toshe hanyar bin Allah, sun hana abu hanyar Allah. Wannan kenan. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle wadanda suka kafirta akan kansu, suka kuma hana abu hanyar Allah, wa shaqur rasula, kuma suka sabawa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Me yake nufi da shaqur rasul? Sun saba manzon Allah. Daga ina ka samu kalmar? Daga mashaqqa. Asalin kalmar daga mashaqqa ne da aka ce daga ashukku.
Idan an ce ashiqqu a larabci, ma'anarsa shine tsagin abu. To shaqur rasula, ta yanda sun koma wani ɓarin, annabi yana da ɓarin, kamar mahadda ne. Kalmar mahadda ita ma tana koma ne zuwa ga sun koma ala hidatin wa nabi ala hida, suna wani ɓari, yana wani ɓari, shi kaɗai a nan, su kaɗai a nan. Sai a ce hadullah, sun saba manzon Allah, sun kaucewa hanyar su. Shi ma nan shaqur rasula, sun saba manzon Allah ta yanda sun koma wani shikkin yayin da annabi yake a wani shikkin. An gane ko? Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare su sai suka yi ridda, suka bar musulunci. Allah ya ce lan yadurru Allah shay'an, ba za su cutar da Allah da komai ba. Kasu da riddarsu za ta fusata Allah har Allah ya cutu, sai dai ya fushi da su akan sun saba masa. Wa sayuhbitu a'malahum, kuma Allah zai rusa aikin su. Allah zai mai rusa aikin su. Wannan yana cikin dalilan da suka sa magabata sahabbai suke fahimtar cewa shirka, wato irin yanda wato suka fahimci cewa kamar yanda wato al-islam yajibu ma qabla, tauhidi yake rusa dukkan wata banna. Duk wanda ya kafarta, an gane ko, yake da kafiri ne shigo musulunci, musulunci ya ruke rushe bannan da yayi, to sai suke zaton cewa kuma babu abin da yake rushe ayyukan mutum sai shirka. Domin Allah ya ce wa sayuhbitu a'malahum, ya ambaci kuma ridda a baya, innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah. Sai sahabbai suke zaton cewa kafirci ne kawai da shirka yake rusa aikin mutum. Ba su zaci cewa manyan zunubai suna rusa aiki ba, irin yanda yawwa saka san cewa wato wanda ya musulunta tauhidi yana rusa me kowane irin zunubi. Yanda tauhidi yake rushe duk wani zunubi da mutum yayi, in dai yayi tauhidi, duk wani zunubi albarkacin wannan shigowa musuluncin za a rushe. Sai suke zaton cewa mutum wato iya shirka ce kaɗai take rusa aiki, ba su zaci cewa manyan zunubai suna rusa aiki ba. Bari mu ji wasu daga cikin waɗannan nusus waɗanda suke nuna haka. An gane ko? Allah ya masa rahama ya ce yukhbiru ta'ala, ko dake ba wannan gabar ya kamata mu karanta ba, wannan asar din ya kamata mu karanta. Yace wa qala al-imam Ahmad ibn Nasr, wa qala al-imam Muhammad ibn Nasr al-Marwazi fi kitab as-salah. Muhammad bin Nasr al-Marwazi, da bambanci tsakanin al-Marwazi da al-Marwazi, duka bambancin wancan zalun ne, wannan zayun ne. Wanne ne a ciki anan? Me zayun? Me zayun ne, al-Marwazi ne. Wannan nisba ce zuwa ga Marwa Shahin, garuruwa ne duka a Khurasan suke, suna cikin biladu Khurasan. Ita Marwa Shahin ita ce mai zayun, an gane? Almarwazi mai zayun. Ita kuma Marwar Rauz, akwai Marwar Rauz, ita kuma tana da zalun ne. To galibi yadda zaka bambance su, idan kana karanta littafan fiqhun Shafi'iyya ko littafan malaman Shafi'iyya ko na fanni, in kaji sun ambaci almarwazi kaga mai zalun, to galibi littafan yan Shafi'iyya ne. Zai Imamu Ibnu Kathir dan Shafi'iyya ne. Amma in kaji almarwazi mai zalun, galibi littafan yan Hanabila ne. Zai wahala karanta littafan yan Hanbaliya kaji sun ambaci wani almarwazi ba dan Hanabila ba ne, sai dai in dan Shafi'iyya ne zaka ji sun sarraha. To a nan gurin Muhammad bin Nasr almarwazi a nisba ce zuwa gaba Marwa Shahin, Marwa Shahin ba Marwa Rawth ba, inda ita ce da an ga zalun. Ku riƙe wani daga cikin muhimman abubuwa. Na taɓa rubutu a Facebook shekara wajen 10 baya akan wannan, ina da sun kusa 10 yanzu ko an yi. Da haka ya faɗa a cikin kitabus sala, yace haddathana Abu Qudama qala haddathana Waki' qala haddathana Abu Ja'far bin Razi an Rabi' bin Anas an Abi al-Aliya, shine Abu al-Aliya ar-Riyahi, Rufai ibn Mihran ko, qala yace kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sun kasance yadhunnuna, suna zaton cewa annahu la yadurru ma'a la ilaha illa Allah dhanbun. Sun zaci cewa matuƙar kana da tauhidi, zunubi ba zai cutar da kai ba. An gane? Haka sahabbai suka ɗauka. Sun ɗauka cewa matuƙar kana da tauhidi ba wata kabira da za ta rusa ma aiki, shirka ce kaɗai ke rusa aiki. Kama la yanfa'u ma'a shirki amalun, kamar yadda suka san cewa duk wani aiki da za ka yi in dai da shirka, aikin baya babu kyau. Don haka na samu albu a bayanin da ne a baya. Me sahabbai suke zato? Abinda da na ce suna zaton cewa me babu abin da yake rusa aiki sai shirka, kamar yadda me shirka ce kaɗai take rusa aiki, kamar yadda tauhidi yake rusa me duk bannan da mutum ya. To wannan kuskure ne. Abinda suke zato, sun zaci cewa irin yanda wato duk aikin da mushriki zai yi, wannan aikin da'a din ba shi da amfani. Duk irin da'ar da mushriki zai, Allah baya so, aikinsa a banza yake saboda shirka da yake. To sun zaci haka kuma duk aikin da mai tauhidi zai, duk bannar da mai tauhidi zai, in dai da tauhidi, wannan tauhidin Wancan sabon ba zai cutar da shi ba. Kun gane sirrin bayanin? Abu ne sananne, duk irin da'ar da mushriki zai bata da amfani. Yawa, to sai suke zaton kamar haka, aka san haka kuma duk laifin da mai tauhidi zai musulmi, shi kuma ba zai cutar da shi ba. Yanda shirka ta rushe duk wani aikin alheri da mutum ya yi aikin banza, sai suke zaton shi kuma tauhidi ya rushe duk wata banna in ya yi ta tashi a banza. Haka sahabbai suka ɗauka da farko. An gane ko? Yace kana ashabu rasul yadhunnu annahu la yadurru ma'a la ilaha illallah bi dhanbun kama la yanfa'u ma'a shirki amalun. Kamar yadda idan mutum yana shirka da wani alheri yayi ba aikin banza ne, to haka shi kuma mai tauhidi da wani sabon ya ci banza, haka suka zata. Ba nazalat, sai Allah saukar da ayar wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo ta hanyar bin umarni da hani, wala tubtilu a'malakum, kada kuma ku rusa ayyukanku. Kaga wala tubtilu a'malakum, kar ku rusa ayyukanku, wani irin aiki? Ma'ana ayyukanku na da'a ta hanyar manyan zunubai. Fa khafu an yubtila dhanbul amala, daga nan sai suke jin tsoron kada manyan zunubai su rusa musu aiki. Kama ruwiya min tariqi Abdullah bin al-Mubarak, ya ce thumma ruwiya, sannan aka ruwaito wannan hadisi min tariqi Abdullah bin al-Mubarak qala akhbarani Bukhair bin Ma'ruf an Muqatil bin Hayyan an Nafi an Ibn Umar qala, ya ce kana ma'ashara ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kunna ma'ashara ashabi Rasulillah, mu ɗin nan sahabban manzon Allah mun kasance nara annahu laysa shay'un min alhasanati illa maqbul, muna ganin cewa duk wani aiki da muka yi sai an karɓa, ba wani aikin da'a da za mu yi aki karɓa. Hatta nazalat, sai da Allah ya saukar da ayar wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa la tubtilu a'malakum, ku yi biyayya ga Allah da manzo, ka ku rusa aikin ku. Fa qulna, sai muka ce ma hadha alladhi yubtilu a'malana, wani abu ne wannan wanda zai rusa aikin mu bayan mun yi musulunci, tunda su dai musulmai ne kuma Allah na cewa la tubtilu a'malakum. Fa qulna, sai muka ce al-kaba'irul mujiba al-mujabatu wal fawahish, ko kuma al mujabatu wal fawahish. Sai muka ce su ne manyan zunubai da suke lazamta wa mutum shiga wuta da manyan manyan ayyukan alfashi. Hatta nazalat, sai aya ta sauka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yafi a shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma na yafi abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Walamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, kafafna anil qawli fi zalika, sai muka daina faɗin waccan magana. Fa kunna nakhafu ala man asaba al kaba'ir wal fawahish, sai muke jin tsoron duk wanda ya aikata manyan zunubai da alfasha. Wa narju liman lam yusibha, wanda kuma bai aikata manyan zunubai ba muke masa fatan rahama. Kenan daga nan za mu gane mafi tsoron abin da ya kamata mutum ya ji tsoro shine shirka da manyan zunubai. Yanda shirka take rusa aiki, to fa manyan zunubai suna rusa aiki. To da wannan ne za mu ce wanda yake sabawa iyaye ya cancanci Allah ba zai mai ulaika alladhina nataqabbalu anhu ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim wa fi ashabil janna wa da sidq alladhi kanu yu'adun. Kaga a nan Allah ya ambaci waɗanda suke biyayya ga iyaye, ya ce su ne waɗanda Allah yake karɓa aikin su. Kenan uququl walidain yana cikin mubtilatul amal. Kamar da shirka take rusa aiki, manyan zunubai suna iya lalata aikin mutum. Mutum ya da'a Allah ya ki karɓa, Allah ya fushi da shi. Da haka wanda yake saban iyaye zai iya sallah Allah ya ki karɓa, zai iya azumi Allah ya ki karɓa, mashayin giya, mazinaci, duka in duk wannan zunuban za su iya zuwa su me hana Allah ya karɓa aikinsa. Amma ba sharaɗi ne Allah ya ki karɓa ɗin ba. Menene, ta ina za a gane cewa ba sharaɗi ba ne ba? Allah zai iya karɓa, zai iya kin karɓa. Menene dalilin yasa aikin ka ya shiga babin kokonto? Shine aikata manyan zunubai. Amma in baka yin kaba'ir, ka sa a ranka an karɓa aikin ka kawai. Matukar baka kaba'ir, kana sa ran an karɓa. Amma wanda yake aikata kaba'ir ya shiga babin me? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafi a shirka da shi, amma yana yafi abin da ba haka ba ga wanda ya so. Kenan sai in ya so ne zai karɓa aikin. Idan bai so ba, saboda kai mai aikata manyan zunubai ne, sai ki karɓa, ya rusa maka aiki. Idan ya ga dama kuma zai karɓi wannan aikin, amma wannan zunuban sai ya ba azaba. To idan ya yi azabar, kamar ya rusa aikin kenan. Kawai asalin tauhidin ya ban maka, domin an karɓa aikin ka ba za ka shiga wuta ba. Da haka mutane suke yi manyan zunubai. Allah ka kiyashe mu, ka sa mu cikin ahalin da'a. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku aikata rusa aikin ku ta wace hanya? Ta hanya aikata manyan zunubai. Daga nan Allah ya ce innal ladina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi biyayya ga Allah cikin umarni da ya ba ku, ku nisanci hane-hanen da ya hane ku. Wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah cikin abin da ya ce ku yi, abin da ya hane ku ku hannu. Wala tubtilu a'malakum, kada ku rusa ayyukan ku ta hanyar aikata manyan zunubai. Innal ladina kafaru, lallai ne waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, sannan suka hana abu hanyar Allah, suka toshe mutane daga bin hanyar Allah, thumma matu, sannan suka mutu, wa hum kuffarun, alhalin suna kafirai, falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Kenan duk wani mai zunubi in ya mutu, ƙarshe Allah zai iya yafe masa, amma banda wanda ya mutu yana shirka. Sannan ko da mutum ya ɗauki nauyin hana shiga musulunci, ya kashe manyan maƙudan kuɗaɗe, ya hana a shiga musulunci, ya yi ta haddasa yaƙe-yaƙe, ana zubda jina na musulmai don ka a shiga musulunci, idan ƙarshe shi ɗin ya tuba, to wannan ba zai hana Allah ya karɓi tubansa ba. Shi yasa ce tuma matu wa hum kuffarun, sannan suka mutu akan kafirci. Amma in ya musulunta zai shiga babin al-islamu yajibu ma qablahu. Shi yasa za mu ga Abu Sufyan yana cikin da farko, yana cikin me? Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah da farko, amma daga baya sai da cikin me? Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Saboda bayan ya yaki da musulunci, yayi abin da yayi, ƙarshe ya musulunta. Ikrima ibn Abi Jahl ya musulunta, Khalid ibn Walid ya musulunta. Sun tashi daga innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, sun koma cikin innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Cewa sa wallahu ma'akum wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Kenan Allah ya alƙawarin mushriki ba zai shiga aljanna ba. Duk abin da zaka yi, kai ƙoƙari ka mutu a musulunci. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce gaba?
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ya ce fala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku yi rauni. Alwahnu ma'anarsa shine rauni, ai wala tad'afu, kada ku yi rauni. Wala tahinu, kada ku yi rauni. Wa tad'u ila salmi, ku riƙa kiran a zo ai sulhu. Kar ku zo fafata da kafirai ku yi rauni, ku riƙa kira zuwa ga sulhu. Wa antumul a'launa, alhalin kuke da galaba, kuke da yawa, kuke da ƙarfi saboda kafirai. Mana kada a je filin daga alhalin kun san kuke galaba a yaƙin, ku ne kuka fi ƙarfin soji, kuka fi ƙarfin makamai, kuka fi yawan adadi, sannan kuma kun fi su ƙwarewa a dabarun yaƙi, sannan lissafin yaƙi ya nuna ku kuke nasara, kawai sai ku riƙa cewa a zo a yi sulhu. To Allah ya hana su wannan. Shine ma'anar wa antumul a'launa, alhalin kuke galaba, ko ne a sama. Al'a'laun jami'i ne na al'a'la, min al'ulu, ɗaukaka. Al'a'la mafi ɗaukaka, wanda yake a sama. Al'a'launa mafiya ɗaukaka, waɗanda suke a sama. To alhalin kuke a sama, ma'ana kuke galaba a yaƙin, ko ku kuka fi ƙarfi a yaƙin, kun fi su ƙarfin tanadi, haka kawai sai ku riƙa kiransu su zo a yi sulhu. To kada ku yi wannan. Za ku nemi sulhu ne idan kuke da rauni, ko kuma shugaba ya duba ya ga akwai maslaha na a nemi sulhun dan su shigo musulunci, sai a nuna musu ƙarfi da bankara. Bayan an nuna musu ƙarfi, sai a ce ku musulunta, ku zo mu sulhunta, a yi sharɗa na zaman lafiya, dan a nuna musu bayan ƙarta su ake nufi ba. Amma idan ba da wannan maslaha ba, to bai halatta ba musulmai. Maslaha biyu ce kawai za ta sa musulmai su nemi sulhu: su duba su ga cewa an fi ƙarfin su, sai su nemi sulhu. Na biyu, sun fi ƙarfi amma akwai maslahar hikima ta a lallaɓe su su shigo musulunci, to a iya yin wannan. To da wannan za mu ce yanayin da muka tsinci kanmu yau a Najeriya yaudara ce. A yanayin da Najeriya take da ƙarfin soji, ana magana cewa Najeriya tana cikin mafi ƙarfin soji a Afirka. In ana magana mafi ƙarfin soji a duniya, Najeriya tana sahun farko yawan sojoji, saboda yawan population ɗin Najeriya take da mutane sama da miliyan 230. Tana da ƙarfin tattalin arziki a duniya, tana da makamai manya-manya, tana da kuɗin da za ta iya zuwa kowace ƙasa ta siyo kowane irin makami mai hatsari. Kuɗin da wani azzalumin ɗan siyasa zai sata shi kaɗai ya isa a je a siyo makaman da za a iya yin barazana ga wasu ƙasashen da kuɗin da waɗannan makamai, ba ma 'yan ta'adda a gida ba. Muna da sojojin sama, muna da na ruwa, muna da na kan tudu, muna da rukunai na jami'an tsaro kala-kala. A irin wannan yanayin, sannan Najeriya ita take jagorantar ECOWAS, ƙungiyar da take haɗa kan wato ƙasashen Afirka domin raya tattalin arziki, wacce take da ƙarfin da za ta jagoranci ƙasashen Afirka su kwato juyin mulki in an yi. Za a yi juyin mulki a jamhuriyar Benin, Najeriya ta je ta daƙile, ta hana. Tana da irin wannan ƙarfin, sai aka zo aka ce Za a yi sulhu da bandit, za a yi sulhu da 'yan bindiga. Mutane ne 'yan tsirari in an kwatanta da yawan jami'an tsaron Najeriya. Waɗannan bandit ɗin bai fi ka ce wato ka saka mutum ɗaya a tsakiyar mutum 1000 ba. Mun yadda suna ɗauke da makamai masu hatsari, amma ina suke samun makamai masu hatsarin? Wa yake ba su? Saniya ce take kashin makaman, ko gonakinsu ne ke tsoro da makaman irin yadda suke tsoro da masara da dawa? Akwai wanda yake ba su ta saman jirgi. To da haka inda gaske za a yi yaƙi da bandits, gwamnati ta fito da manya-manyan makaman gwamnati, ta tura musu dubunnan sojoji, kai a ƙara ɗaukar wasu jami'an tsaron a yi wa dazukan da suke ciki ƙawanya a gabayansu. Me yasa ba za a gabayansu ba? An ce ai akwai mutanen da suke garkuwa da su suna hannunsu. Sai mu ce tun daga lokacin da ake cewa ai sulhu, mutum nawa ne suka tsira? Bayan tsiransu ba a samu an ɗauki wani ba. Ai kun gobe kun baya ake ana karɓo wasu ne suna ƙara kama wasu, suna karɓe kuɗaɗen fansa ko dai a wajen mutane ko a wajen gwamnati. Yau an waye gari ɗan bindiga zai iya fito ya ƙalubalanci shugaban ƙasa in an isa a far masa. Ɗan bindiga zai fito ya TikTok, zai fito ya Facebook. A ƙasar da take da kimiyya da fasaha, take da ministan sadarwa, take da kamfanonin sadarwa na haya suke zaune a cikin ƙasarta suke biyan ta haraji, amma wani yana amfani da network ɗin Najeriya yana karɓar kuɗin fansa. Yanzu ɗazu nake gani wani matashi, Mustapha ko dan wani matashi wanda yake saye da kayan bautar ƙasa ɗin nan, abin tausayi, ya fi kwana 50 a hannunsu. Shine wanda aka fito, ina ji shine aka riƙa zanewa ko eh, wanda suka riƙa tsalle suna taka ƙirjinsa. Na'am, to ɗazu nake gani kaji ya rasu.
Kuma an kai kuɗin.
An ba su kuɗin fansar, suka ce sai an ƙara musu da babura nawa? Uku. Saboda ba ba su baburan ba suka kashe shi. Duk da na ga wani ya rubuta yana cewa ba daga 'yan bindigar aka samu rahoton ya mutu ba, da suka ji shiru 'yan uwan nasa su suka kaddara ya mutu. To kuma dai menene abin da ya fi ƙarfi, wannan bawan Allah yanzu an kashe shi a cikin kwanaki 50 da wani abu, a ce ba a san ina suke ba. A yanzu inda nake wa'azin nan, da zan zagi shugaban ƙasa, sai an ga dama ne zan fita daga masallacin nan ba tare da an kama ni ba. Wallahi sai an ga dama. Ba abin da kake yi a ƙasar nan face an san kana yi. Ba gwamnan Zamfara ne ya ce ba wani ɗan bindiga da zai fito face ya san san da ya fito? Ba haka ya faɗa ba Dauda? Duk inda ya nufa ya sani saboda yana ganin su ta waya. Amma matsalar da take yake samu daga gwamnatin tarayya ake bashi matsala, matsala ce ta umarni. To magana ta gaskiya, a wannan lokacin da Najeriya take da ƙarfin soji, take da ƙarfin tanadi da ƙarfin tattalin arziki, abin kunya ne a ce wai Najeriya ita take neman sulhu. Domin a ka'idar addini ma ba a neman sulhu da 'yan bandit da 'yan iska, ba a neman sulhu da kafirai sai in sun fi ƙarfin gwamnati. To ta ina ne waɗannan suka fi ƙarfin gwamnati? Wala tahinu wa tad'una ila salmi wa antumul a'launa. Ka gani? Ku alhalin ku ke sama, ku ke da gwamnati, ku ke da sojoji, ku ke da makamai, ku ke da na'urorin tsaro, ku ke da hanyoyin sadarwa. Wani mutum kawai a daji da 'yan ƙaramar bindiga hannunsa, kuna da tankokin yaƙi, ya fi ƙarfin ku. To babu maganar sulhu. Abin da ya kamata a babbaka musu wuta a kawar da su. To inda matsalar take, kusan daga ina ne? Matsalar tana daga wasu manyan ƙasashen duniya da suka sawa Najeriya ido, suke mata hassada. Domin matsalar tsaron Najeriya tana da cibiya daga ƙasashen waje. Duk waɗannan bandit da waɗannan 'yan Boko Haram, wallahi akwai wasu manyan ƙasashe da ke mara musu baya. Na'am, suna da manyan iyayen gida waɗanda suke shirya musu abin da za su yi. Da haka idan ana so a magance matsalar tsaro a Najeriya, da gaske gwamnati tana so ta kawo ƙarshen matsalar tsaro, dole ne ta tsananta bincike. Duk ƙasar da aka samu tana da hannu a ɗaukar nauyin bandit ko 'yan Boko Haram a Najeriya, a yanke hulɗa ta diplomasiya da ita. Ba sharɗi ba ne sai kun yi hulɗa da waɗannan Turawa. Idan ma kun ce Turawan kuke so kula da su, bayan na gabas, na yamma akwai na gabas, ku koma na gabas mana, ku koma su Rasha, ai ga su nan. Yawwa, domin su ba su da wannan munaficin na ƙirƙirar 'yan ta'adda. Ku ƙyale munafukan da ke ƙirƙirar muku ta'addanci. Wa'annan 'yan ta'adda, kamar da muka riga muka sani a tarihi, duk inda aka ƙirƙire su ba a ƙirƙirar su da wata manufa sai manufa guda biyu. Na ɗaya, sake tattalin arzikin ku. Da zarar an ƙirƙirar muku su suka yi ƙarfi, sai kun so za ku daƙile, sai su hana. Duk inda kuka biyo za ku daƙile matsalar, sai su hana, sai ta kunno muku wuta. Ƙarshe sai su ce, sai ta ce ku je ku sai manyan makamai a wajensu. Dama manufar kenan.
Wannan ita ce manufa ta farko, siyan makamai, a sai muku jiragen yaƙi, su ba a sa muku dokokin da za ku yi amfani da su. Galibi dokokin suna koma kafa ga bayan 'yan ta'adda, yadda za a yi ta tafiya a haka su ci gaba da daɗewa suna jan zare. Bayan siyan makamai, sai target na uku, za mu kawo sojojinmu ƙasar ku su yaƙan muku su, ko za su horar da naku sojojin, sai su zo su kafa sansani, sai su riƙa muku leƙen asiri, su gano duk inda ma'adanan ku suke da duk inda tattalin arzikin ku yake, su je su riƙa kwashewa suna kaiwa ƙasar su. Manufa ta uku, a yi amfani da waɗannan 'yan iska a ɓata wa addinin ku suna, a ce addinin ku ta'addanci ne, su kuma masu yaƙi da ta'addanci ne a duniya. Suna nuna ko da zamanin Prophet Muhammad suka zo, su za su yi maganin. Subhanallah, abin da suke nunawa kenan. Da haka idan shugabanni da gaske suke, su yanke hulɗa da su, su canza fuskar wa alaƙa su ta siyasa. Kun san me yasa ba za su iya canza fuska ba? Saboda suna da kashi a gindin da in suka yi tawaye za a tona musu asiri. Da kake ji ana cewa America ta gano masu ɗaukar nauyin ta'addanci, to akwai abin da ake so a kaji sunayen mutane na fitowa, sai yan tsirari da za a faɗa, wani maka ga ya fito ya musanta. Daga cikinsu akwai waɗanda suke tsoron watakila in bincike tsananta su ma suna da hannu, saboda batun manufarsu ta siyasa. Wani dan ya ci mulki ya jefa yankinsa a bala'i, dan ya wanzar da mulki. In aka tona asiri za a ce shi yake ɗaukar nauyin ta'addanci a yankin, ba zai yadda ba a yanke wannan hulɗar. Yayin da wani yana jin tsoro kafin ya ci mulkin, dama ya yi abubuwa da yawa da suka tona masa asiri, ko kuwa lokacin yana gwamna ya yi abubuwa, ko a kan gwamnatin tasa ma yana da kujerar gwamnan, za a tona mai asiri akan wata muguwar badakala da yi. To wannan yana cikin dalilan da yasa suke jin tsoro ba za su iya yanke hulɗa da su ba. Da haka Najeriya tana cikin mawuyancin halin da a yau addu'a ɗan Najeriya yake buƙata sama da komai, musamman mu Northern Najeriya, mu 'yan arewacin Najeriya. Ba waɗanda suke shan wahala irin 'yan arewa, saboda mu dai mu muka fi yawa, sannan mu ne musulmai, sannan tattalin arzikin Najeriya ya fi yawa a nan. Duk wani barawo in zai zo Najeriya, arewa yake hari, ba ruwansu da kudu, saboda arzikin can bai kai na nan ba. To kaga mun haɗa abu da yawa, mu ke da yawa, mu ke da yawan tattalin arziki, mu musulmai ne, ba shakka muna buƙatar addu'a. Duk abin da kaga ana wa ƙasashen musulmi za a yi maka. Da musulmin Najeriya da na Gaza ba shi da bambanci a wajensu, da musulmin Najeriya da na Iran da na Saudiya ba shi da bambanci a wajensu. An fahimta ko? Za su yaƙe su kamar da suke yaƙa ku. Da arzikin da suka gano a Venezuela, suka je suka ɗauke shugaban ƙasar, suka sace shi, suka yi garkuwa da shi, da arzikin da suka leko a Najeriya duk ɗaya, duk arziki ne. Da haka abin da suka yi musu za su yi muku don su kwashi arzikinku. Da haka ɗan Najeriya yana buƙatar addu'a, mu tsananta addu'a akan Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya kawo mana shugabanci na gari, Allah ya mana maganin azzalumai. Da haka Allah ya ce wala fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa, alhalin ku ne madaukaka, wallahu ma'akum, kuma Allah yana tare da ku, walan yatirakum a'malakum, kuma Allah ba zai tauye muku ayyukanku ba, bal Allah zai cika muku mizanin ayyukanku, zai ainihin ba ku ladadacin ku a ranar gobe alkiyama. Ina gani sai mu dakata a nan, idan Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe sai mu karasa, ko da yake ai karashi ne aya ko yas'alukumuha, bari mu karasa ayar sai mu rufe tafsirin sura. Na'am.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Ubangiji ya ce innamal hayatud dunya la'ibun, lalle ne rayuwar duniya ba komai bace, shine innamal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai bace face la'ibun wasa, la'ibun wasa, wa lahawun da shagala. Ita wannan duniyar, duk wannan gine-ginen da kake gani da waɗannan motocin da wannan mulkin, duk wasa ne. Da mata da kake aura ka haifi aya, duk sunansa wasa. Abin da yake jadda shine wannan addinin, domin shine zai zaka amfana ranar gobe alkiyama. Kuma duk abin da ka gani na gine-gine da kake a duniya, motoci ne ka siya, mata ne masu kyau ka aura, mukami ne aka baka, babbar kasuwa ce ka mallaka, wani babban mukami ne ka samu, duka wasa ne. Wannan addinin da kake wasa da shi, shi zaka amfana ranar alkiyama bayan ka mutu. Domin ka mutu, wa'annan abubuwan a nan zaka bar su. Duk wanda ya mutu, ya tuba'ul mayyita thalatha, duk wanda ya mutu abu uku ne yake bin sa. Menene ma? Ahluhu wa ahluhu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, iyalansa da aikinsa da dukiyarsa. Fa yarji'u ithnani wa yabqa wahid, biyun za su dawo, su ne iyalansa da dukiyarsa. Iyalai, waccan ta aure a nan, waccan ta aure a nan. Dukiyarka an rabe gado an cinye, babu abin da ya rage maka sai me? Sai aikinka. Gangar jikinka tsutsa ta cinye, ba abin da ya rage ma sai aikinka. Kaga kenan rayuwar duniya ta zama mai wasa. Wa in tu'minu, in kuka yi imani, shine abin da zai fi muku amfani.
Wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, to wannan shine ku din. Yu'tikum ujurakum, Allah zai ba ku ladadakin ku bayan mutuwa. Ba wancan abin da duniya ɗaya tashi a wasa. Da haka duk kuɗin da ka tara, baka sadaka, baka zakka, baka ciyar da miskinai, anan zaka bar shi. Wannan shine abin da za a gaya masu kuɗi. Kana ta takamar cewa ni ke kanti kaza, motoci na kaza, gonaki na kaza, gidajen haya na kaza, duka abu ne na wasa. Ana cire ranka za ka gane wasa ne. Wannan aikin sadaka, zakka, taimakon miskinai da ka ƙi yi, ciyar da marayu da ka ƙi yi, bin Allah da yaɗa da'awa da taimakon addinin Allah da ka ƙi yi, a lokacin za ka gane shine abin da ya rage maka, shine abin da za ka amfana. Inda za ku yi imani, ku ji tsoron Allah, yu'tikum ujurakum, Allah zai ba ku ladan ku, walan yas'alkum amwalakum, Allah kuma ba zai tambayi dukiyoyinku ba. Babu abin da Allah yake bukata a kuɗin ku. In ya ce ku yi zakka, to faidun ne min ghaidin, dan kaɗan ne daga zaidun ne min faidin, dan kaɗan ne daga mai yawa. Allah zai ce ku fitar da zakka dan ku faranta wa ƴan uwanku, dan kuma shi ya ba ku lada. Allah ya ce in yas'alkumuha.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah ya ce in yas'alkumuha, da zai tambaye ku dukiyar taku, ya ce ku fito da ita, fayuhtikum, ya kuma wajabta muku hakan, ya tilasta muku, ya ce dole sai an yi. Tabkhalu, Allah ya ce ku fito da ita ku bada gaba ɗaya. Allah ya ce tabkhalu, za ku rowa, za ku rowa, za ku ji ba za ku iya ba. Wa yukhrij adghanakum, kuma a lokacin Allah zai fitar da mugun nufin ku, mugun kullun ku wanda yake zuciya, shi da cutar rowa da cutar wato cika baki, da Allah duk zai muku wannan. Wa yukhrij adghanakum, da Allah zai fitar da me? Wato mugun kullun zuciyarku. Yace qala Qatada, Qatada ya faɗa, Qatada ibn Di'amat as-Sadusi yace qad alima Allahu anna fi ikhraj al-amwal ikhraj al-adghan. Allah ya san cewa a cikin fitar da dukiya akwai fitar da me? Kullaci. Yace wa sadaqa Qatada, Qatada ya gaskiya, fa innal mala mahbubun, domin yana da son kuɗi, wala yusrafu, ba a iya kashe kuɗi illa fi ma huwa ahabbu ila shakhsi minhu, sai abin da yafi kuɗin daraja. Yanda ɗan adam yake da bala'in son kuɗi, ba zai dai bada kuɗinsa ba sai abin da yafi bukata sama da kuɗin. Na fi buƙatar waya, sai na ɗauki kuɗi aka bani waya. Inda ban fi buƙatar waya ba, da ban bada ba. Ba yanda za a yi mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ce a bashi kashi, ko zai yiwu? Ba ya buƙatarsa. Ko zai ka ɗauki dukiyarka kawai a yi tafin ƙasa ɗaya a baka, baka buƙata. Hatta abin da kake buƙatan za ka iya bada dukiya ne idan ka fi buƙatar sama da kuɗin. Idan kuɗin ka fi so, fasa siya kake. Mutum sau nawa zai ga abin da yake so ya ƙi siya, saboda a lokacin kuɗin ya fi so. To baya ɗaukar kuɗi ɗan adam ya bada sai da me? Sai ga abin da ya fi so. Ya so abin, ya yi bazlul mahbub li mahbubin ahabba minhu, kamar da Allama Ibn al-Qayyim ya faɗa, shine mutum yakan bada abin da ya fi so ne dan ya karɓi abin da yake so, dan ya karɓi abin da ya fi so. To tunda haka ɗabi'ar ɗan adam take, daga ranar da aka ce ba da kuɗinka, fito da kuɗinka ka fitar da zakka, fito da kuɗinka ka ciyar da marayu, fito da kuɗinka ka gina masallaci, fito da kuɗinka ka gina makaranta, fito da kuɗinka a zuba mai a tafi da'awa. Idan har yana son Allah sama da kuɗin, yana son manzon Allah sama da kuɗin, yana son Annabi Muhammadu sama da kuɗin, zai ba da kuɗin a yi addini ya haƙura. Ko da bai fitar da yawa ba, zai ba da iya abin da zai iya, kuma haka aka fi so. Kar kai abin da ba za ka iya ba, zai yi koya yake, saboda ya fi son Allah da manzon sama da kuɗin. So da yawa ma gwargwadon girman son Allah da annabin da girman son Allah, son ka da addinin, yakan sa ka ba da kuɗin da da wani zai ji zai iya cewa ka yawaita, da ka rage. An fahimta? Daga lokacin da aka ce yi sadaka ka ƙi, ka ji baka so ka yi, kuma ka ƙi ɗin, fitar da zakka ka ƙi, ka ƙi fitarwa, ciyar da marayu ka ƙi ciyarwa, ka ɓoye kuɗinka, wannan ya nuna kana son duniyar ka sama da lahirarka. Haka abin yake. Ka fi son rayuwar duniya sama da ta lahira, ka fi son kuɗi sama da Allah da manzansa. Ka samu kuɗi ya fi ka samu yardar Allah. To wannan bala'in shi yake damu mutane a yau. Ai ta ce musu ku ciyar da marayu, ku taimaki miskinai, ku yi kaza, kowa sai koma ya noke. Waɗanda suke yi 'yan tsirari ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma da a ce yadda ake kwaɗaitar da mutane kan su fitar da dukiya su taimaki addinin Allah, su ciyar da masu ƙaramin ƙarfi, da wani bai kwana da yunwa ba. Akwai wanda a yau in ka ce a taimakawa marayu, a kuɗin da Allah ya hore masa zai iya ɗaukar naira miliyan 100 ya bada bai tauyi ba. A yau ka kawo naira miliyan 1 ka ce a sai abinci a raba a nan unguwar, miliyoyin mutane sai sun amfana. Me yasa da ce miliyoyin mutane? Na ɗaya, akwai dubunnai da za su wannan miliyan ɗayar, aƙalla da miliyan ɗayan nan a samu mutum 2,000 su amfana a iya wannan kurkuku. Misali, ka sai abinci ka ba su, duk gida ɗaya sun ci abinci a wannan ranar, can gidan sun ci abinci a wannan ranar. To ɗauke yunwa cikin su da kai Zai sa akwai wanda suke damu da roƙo ba za su roƙe shi ba, kaga shi ma ya amfana. Shi kuma abin da bai ba su ba zai ba wani can, kaga ya samu, sai alheri ga mai mutane, sai abin ya ta faɗaɗa. Ko ba ku gane ba? Wani ma in bai ci ba zai iya sata, dalilin ya ci ba zai sata ba, kaga mutane sun huta da sharrinsa na wannan yankin gaba ɗaya. Shi yasa nace da miliyan 1 zaka iya jefa miliyoyin mutane cikin farin ciki, zaka iya maganin matsaloli manya-manya a cikin al'ummar musulmai. To amma mutane an ce ayi, masu yin yan tsirari ne. To wannan yan tsirarin da ake samu yana nuna cewa yan aljanna ma dama yan tsirari ne, yan wuta su suka fi yawa. Allah ka kyauta. Da haka Allah ya ce da Allah zai tilasta muku fito da dukiya, ya ce ku fito da ita gaba ɗaya ku ba da, da kun yi rowa. Kuma wa yukhrij adghanakum, Allah zai fitar da sharrin da ke zukatanku. Kowa yana ƙarya addini, kowa yana ƙarya san manzon Allah. Ba za a iya gane yana son annabi sai irin wannan fagen ya zo a ce ku fito ku yi abadan addinin Allah, ku taimaki al'ummar manzon Allah. To a lokacin za a ga soyayya annabin ka ta gaske ce ko ka mugun abin da ke ranka na wato faɗi da a baki kawai amma a zuciyarka ba soyayya bace zai fito fili. An fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ce ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Allah ya ce ha antum haula'i, ha antum haula'i, ya ku waɗannan, ko kuma ha antum ga ku, haula'i waɗannan, auna ana ta kiran ku litunfiqu fi sabilillah, da ku ciyar a hanyar Allah, ma'ana ku kashe kuɗaɗen ku dan addinin Allah ya je gaba ta hanyar taimakon masu jihadi, gina makarantu, taimakon masu da'awa, ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai wanda yake rowa, ba zai ba da ba. Allah ya ce wa man yabkhal, duk wanda ya rowa, kar ya zaci yawa Allah rowa, kar ya zaci yawa wannan miskinin rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, kansa yawa rowa, domin wannan abin da ya ba da asusunsa na lahira ya zuba. Idan ya mutu lokacin da yake buƙatar lada kuma aikinsa ya yanke, wannan aikin da ya rena shine zai riƙe shi a kabarinsa. Duka mu muna da irin mutum ya shiga kabari bayan mala'iku sun tafi sun bar shi, aikinsa na alheri zai zo riƙa ɗebe masa kewa. Irin zunuban da muke daɗa da bala'in da muke ja kanmu ta hanyar saɓon Allah, wallahi a kabari mutum yana cikin tashin hankali. Waɗannan ayyukan na sadaka da jin kan miskinai su za su zo su cece ka a kabari. In kai rowa, kanka kai wa rowa. Kamar mutum ne ya faɗa hannun jami'an tsaro a ce a ba da kuɗin sa a beli, ya ce ba bai da a ba da belin kuɗin sa ba. Ko wanda ya faɗa hannun bandit yana da kuɗi, a ce za a biya fansa a sako shi, bai da a biya ba, ba dan maslaha ba fa, kawai saboda son kuɗin. Kaga ina amfanin baɗi ba rai? In baka bayar ba kashe kaza su kai, kuma son kuɗin ne yasa ka ce ba za a ba da ba, ƙarshe kuma sai kashe kaza ka mori kuɗin. To duk wanda ya ƙi yin sadaka, ya ƙi zakka, ya ƙi taimakon miskinai, ya tare dukiya, wallahi tallahi zai kasa yadda ita ne, ba za ta mai wani amfani ba, domin innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun, zai tafi ne a wasa, lahirar da ita ce da ka sai kai mata tanadi. Allah ya ce me?
والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah ya ce manzo Allah ya ce wallahu al-ghaniyyu, Allah shine mawadaci. Kar ku ji ya ce ku ba da ku zaci buƙata yake. A'a, ku din wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Duk sadakar da kai kanka ka taimaka, ba Allah ka taimaka ba. Me Allah ya ce gaba?
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Kuma idan kuka juya, wa in tatawallau, idan kuka juya daga bin Allah, kuka juya daga yin sadaka da ciyar da miskinai da taimakon masu ƙaramin ƙarfi, kuka juya baya daga fitar da dukiyarku a yi jihadi, daga fitar da dukiyarku a yaɗa da'awa, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canja mutanen da ba ku ba, ya kawo wasu, sun la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama misalin ku ba. Wannan yana nuna cewa wanda yake ɓoye dukiya baya taimakon addinin Allah, akwai barazana Allah ya ƙwace kuɗin daga hannunsa ya ba wani, shi kuma in ya zo zai taimaki addini, ko a matar da shi a ba wani dukiyar shi kuma hidimtawa addini. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Muhammad. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da muka karanta, wasu saƙon da muka ciki Allah ya fi mana. Rabbana tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna saghara. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin, amin, Allah, amin ya